Excellency Dauda ya ce ba cewa a zo a yi wanka ba. Ai inda cewa a zo a yi wanka, to da ya nuna cewa son aka yi a koma jam'iyya guda irin wanda mutum takwas ko 10 ko 10 wani abu sun ka taron mu Daudan. Allah gwada shi adda ƙarfi ya bankaɗe su, Dauda ya zama gwamnati.
Da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka faɗa muku a wannan ɗakin namu na yaɗa labarai a wannan kafa ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, inda za mu tattauna tare da Alhaji Manir Ibrahim Yanayo, wanda ƙwararren ɗan siyasa ne kuma wanda ya daɗe yana gudanar da siyasa, ko matashi ko matashin dattijo, a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, inda za mu tattauna tare da shi akan tafiyar His Excellency sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa.
Yawa, barka da ni.
About it. Me za ka ce? An ce jam'iyyar PDP ba za ta taɓa mulki a jihar Zamfara ba. Wasu na cewa ma an je Saudi Arabia an roƙa Allah jam'iyyar PDP, gashi kuma kwatsam Allah ya ayyana Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma a can baya wasu na cewa jam'iyyar PDP ba ta da structure, kuma ɗan takarar ku bai taɓa cin ko kansila ba. Kuma gashi Allah ya bashi sa'a ya lashe wannan zaɓe. Za ka ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Bahsan TV ka tambaye ni cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, sai in ga kamar ka yi raddi tun kamin in ce wani abu ga maganan masu magana cewa jam'iyyar PDP bai yiwuwa ta kafa mulki jihar Zamfara. Harshen su ya zama alƙali gare su. Ai duk abin da za a cewa Allah ka yi ne, duk wani mutum ya zabura ya yanke ma Allah ya shiga gaban Ubangiji, sai Allah ya kunyatar da shi. Wato wani abu ne kamar haka yadda zan zana maka cewa jam'iyyar PDP ba ta kafa mulki, an ta Saudiya an cine mata, kamar kirkiren mai kirkire ne wanda ya kirkiro ya jefa, kuma Ubangiji yana son ya kunyatar da su, shi yasa ya gira yadda su ya gwadi musu wannan lokaci. Ai ita addu'a da wanda ya je Saudiya ya ce Allah ya tsine ma PDP, da wanda ya ce Allah ya tsine ma APC, ai duk magana da aka da tsinuwar da za ta yi ba ya sa Allah ya zalunci wanda ba azzalumi ba. Allah ba ya zalunci, Allah ba ya ɗauka haƙƙin wani ya ba wani. Wato in kana son ka ga cikan mulki ta Allah isassa, ka nuna wani ka ce bai isa ya wani abu ba, ga lokacin sai Allah ya tozarta ka, ya nuna ma shi adda abin nan, shi ka sa abin nan ya zamo abin nan da kai da shi duk bayi ne. In ka kula, shekara 20 da wani abu ta wuce, 99, Yarima da ya hito bai dan mulki haka an ka ce bai iyawa. To shi wa ya tsine mai Saudiya? Ba ya zamo ba. An ka zo Mamuda, ana cewa bai yiwuwa shi ɗaya mataimakin gwamnan da ya gada gwamna ne. An ka zo Mamuda ya hita kuma jam'iyyar PDP. An ka zo Shehi ya kada Mamuda. In baka mance ba, abin da ya faru, an yi fatahu Gusau. Har shi ɗan takarar gwamnan ga wannan lokacin, inda an ka ce ba abi, sai da ya ce ma Yarima, wanda shi jagora ne ga tahiyar, cewa mu juya mu koma. Duk wanda a wurin yana ji, sai da Yarima ya ce mai, in baka iyawa ka jayi, ni ba zan bar siyasa ba. To kenan in ka ce an tsine mata, to shi ya an kai wanda ya ci mulki gare ta, wanga wanda an haka yanzu an kai ci mulki ga jam'iyyar PDP? Ita a tambayar da za mu fara yin ma waɗanda na ce haka. Ba mu son Allah yana addu'a, yana ansa addu'a ko ina, amma cikin tambayar da za a tambayar su, wa ya faɗi musu Allah ya anshi addu'an ma? In kai addu'a kai tsake ce Allah ya ansa, to wa ya faɗi ma? Annabi an ka aiko ma? In sun ka ce a'a, sun ga alama, to ai mu mun ga alama to wancan lokaci PDP za ta anshi mulki. Shi yasa Ubangiji ya taimake mu muka dawo cikin PDP.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da Honorable Alhaji Manir Ibrahim Nayami, wanda gogaggen ɗan siyasa ne a jihar Zamfara. Honorable.
Na'am.
Kuna ta magana 'yan wanka, 'yan wanka, 'yan wanka. Wai me yasa 'ya'yan jam'iyyar PDP suke tsoron wanka na wasu jam'iyya su zo? Akwai wani jawabi wanda shi Dr. Dauda Lawal Dare ya yi a speech ɗin shi na farko, wanda ya ce wato yanzu shi shugaba ne na kowa, kama daga APC, PDP, Duk wani wanda yake so a ciyar da jihar Zamfara ya zo ya tafiya. Kaga wannan ya buɗe ƙofa kenan, kowa na iya zuwa ya bada gudunmuwar shi ga irin basira tun da ci gaba ake so. Amma ku kuma kuna rufe ƙofar tuba, ma'ana ƙofar wanka. Me yasa haka?
Wato abinda an takaita tunani ne, kai ma in ware ma gyara kamin mu ci gaba. Cewa a zo a ci gaba, a ciyar da jiha gaba, Excellency Dauda ya ce, ba cewa a zo a yi wanka ba. Ai inda cewa a zo a yi wanka, to da ya nuna cewa son aka yi a koma jam'iyya guda irin wanda mutum takwas ko 10 ko 10 wani abu sun ka taron ma Daudan. Allah gwada shi adda ƙarfi ya bankaɗe su, Dauda ya zan gwamnan jihar Zamfara. Dauda cewa a zo a ciyar da jam'iyya gaba, mai ƙosai taho, mai rake taho, ɗan baro taho, mai kabu kabu taho, wane ne taho, kowa ya zo a taro ya bada gudunmuwar da zai ba a ciyar da jihar Zamfara gaba. Ba cewa an kai a zo a yi one party system ba, a'a, babu wanda ya ce haka. Mai girma Dauda cewa a ciyar da jiha gaba. Ita jihar cikin abin da ta rasa shine nika son in haɗi maka yanzu. Ta rasa gogaggin mutane waɗanda za su tsaya jihar a gabansu. A'a, daga cikinsu sun ɗauki cewa in an ka haihe ka cikin jihar Zamfara, kana da cibiya cikin jihar Zamfara, kana da tsatso ciki, wai an sama wani hannun jari. In kana London, kana Dubai, kana can gudun hijirar ka irin wadda haka yi, daga lokacin siyasa ta yi, sai ka zo ka yi wasu 'yan shiriritattun 'yan buhuhuwa ƙanana na shinkafa. Ka san abin da kun haka da talakawan jihar Zamfara ciki na nakasa musu tattalin arziki, na nakasa musu ilimi, na nakasa musu komi na harkar rayuwa wadda rayuwa ba ta ci gaba sai da shi. Da haka bari in zo in yi takara. To wannan abun ne mai girma Dauda ya kaso a kashe, a zo dukiyar jihar Zamfara ta 'yan jihar Zamfara ce, a gyara ilimin jihar Zamfara, a gyara titunan jihar Zamfara, inda ƙarya kaka yi yanzu. In jirgi na tahiya ƙasa cikin garin Gusau, ba ka tahiya wallahi ta rabin kilomita ba ka ce marami ba. Cikin garin, ƙwaryar garin Gusau, ban ce ma waje ba.
To amma mun ga akwai wani wanda ya fito ga kafafen yaɗa labarai a kwana 2 da suka wuce, ya ce babu a taɓa gwamnan jihar Zamfara wanda ya taimaki 'yan Gusau ba, 'yan garin Gusau, amma kusan suna watsa mai ƙasa a idanu. Ba a taɓa samun commissioners ba masu ɗimbin yawa irin garin Gusau. Amma duk da haka nan kuma al'ummar Gusau ba su yi wannan gwamnati ba.
To kai da ka tambaye ni 'yan wanka, ai bari in fara baka amsa 'yan wanka, sannan a je mu ga sai in baka ita.
To, ci gaba.
Su PDP ina so in haɗi ma ba 'yan wanka suka tsoro ba, ba kuma 'yan wanka abba su ba, amma ko menene yana saman mizani ne. Abinda asalin zalunci da cuta, aza abu ba bisa ga muhalli ne ba. Yanzu lokacin da an kai zaɓe an haƙari, in ka ce lokacin haka bi 'yan wanka, to ka zan azzalumi dan ka aza abu lokacin da ba shi a lokacin azawa ta ba. A bari lokacin da INEC ta ce an buɗe kamfen, yanzu gudanarwa ce aka yi. Ita ko gudanarwa a bari sai an ƙare sha'anin gudanarwa gaba ɗaya, siyasa ta zo, sannan mai wanka ya zo ya yi wanka, sai a yi ta wata tenuwa gare shi. In ban da tsoron talauci, yaushe ne ko albashin ka ba gama amsa ba? Kamar shekaran jiya da muka je, Allah ya saka ma Malam Wadato da alkhairi, wai wasu sun tai waje ne ba kunya ba tsoron za su gode, za a yi abin da za a ji daɗi jihar Zamfara. Ku iyaka abin da za mu muku da hannu hagu za mu taimako bye bye, kun ta hannun insha Allah.
To a da ka yi siyasu kala-kala, za mu iya cewa ka yi jam'iyyu daban-daban, kama daga APC da PDP, kuma mun san ka yi zama gidan tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Malam Ibrahim Wakkala. To yanzu kuma ga ka nan yanzu gidan Dauda. Me yasa ka bar waccan tafiyar ka dawo?
To alhamdulillah, cikin abin da kaka waga tambaya an sha mai ita, amma dai yanzu haka ga harkar jarida, Cikin harkar jarida haka, to ban taɓa bayyana menene ba.
Wanda ya san ka ya san.
Kowannen su ai akwai waɗanda kan rage, akwai waɗanda ne ta siyasa da su waɗanda ina ganin girman su ƙwarai da gaske. Akwai shi Malam Ibrahim Wakkala, mataimakin gwamnan da shi ma talalabiya ta ibe shi, yana can cikin jam'iyyar APC. Ya na ya zama yaro ne ƙwarai da gaske, kuma ina ganin girma ne ƙwarai da gaske. Sai dai ɗabi'a ta, duk wanda ya sani ina da ɗabi'a in na fahimci gaskiya to ba ni kauce mata, haka za a yi ta tahiya in ga abin da Allah zai yi can gaba. Ina da sha'awa kan kamar da an ka san dukkan mutum yana da sha'awa da abu kamar haka, mata da kuɗi, da ya danganta mutum ko ya bi na banza ko na halal, kuɗin ko ya bi na banza ko na halal. To haka ni ma, amma na zaɓi ni siyasa in gwamu abu biyu, in gwamu bin gaskiya da kuma kuɗin abin da zan samu. Wato ni cikin abin da zan ce ma ga tarihin siyasa ta, ban taɓa bin mutum ba dan wahala ta sa in ji ke in ba shi wuri. Shi akwai waƙiya da ta faruwa lokacin ana biɗat 'yan waɗanda a tare da Malam Ibrahim Wakkala Muhammad kan abi koguna. To shi da waɗanda iskonu sun san yadda mun kai gaskiya. Na yi ƙoƙari, Allah ya taimake ni, na riƙe wannan aƙida ta wakaliya, na riƙe wannan amana, ba a tsaye da shin ba, mun kai ta tahiya har inda Allah ya kai mu har zuwa yanzu.
Allah ya sa ya cinci kai ne can yana cikin APC. Shi dalilin da ya tsere shi Allah ya sani, shi kuma ya san shi. Ni kuma ban san abin ba, a dai gayyace ni, bai gayyace ni ba cewa in zo in yi APC ba. Wanda ya gayyace ni in yi PDP, shi ni bi zuwa PDP.
Bayan kwanakin baya mun ga wani taro da ya yi na magoya bayansa, duk dai kamar dai za a tattauna akan su tsaya jam'iyyar APC ko su koma PDP da sauransu, mu ganka wannan
To yanzu abin da aka ce an yi shekara 3, kai yanzu kana cewa kwanan baya. Kila kwanan bayan kana nufin kwana 7 ko 8 ko sati 2 ko sa 3. To kaga yanzu abin da an kai shekara 4, ni ban san makomata ba, ban san tare da wa nake ba. Dan saboda hudar siyasa, inda duk an ka ce taho ka jiya, to an nuna ana tare da kai. Amma inda duk an haƙyale ka, ka zan kurman luddai, ba ta inda za a unhwani da kai, to kai za ka yi makanka mahita. In ka sani kana jiran sai an rubuto mace an ƙare da kai, to ka mai da kanka wawa. In ko ka gano cewa in san can baya ana da buƙata da kai, yanzu an bari, to ka gane kama kanka, ka cika mutum cikakken mai ilimi, ka jaye ka koma inda ake da buƙata da kai. Wato kamar riga ce, in riga ta tsuha, in kana jiran sai sadda ka bar ganin haskenta in an wanke, to za ka kai in kai ruku'i ta kece, ko in ka zo zama ta kece. To haka dan siyasa yake, in ya kare da kai, bai ce maka na kare da kai ta hiyarka, sai dai kai ka lissafa abin da aka yi da kai can baya ana yi da kai. In ba a yi da kai, to wallahi su canza wuri, shi wannan ya ƙara buƙata ta da kai. Gidan siyasa da ka faɗi ga annan cikin mutanen da nace ma ina ganin girman su ƙwarai da gaske, akwai Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Allah ya saka mashi da alkhairi, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai. Musamman ni akwai lokacin da abin da ban manciya da shi, akwai mahaifina da bai da lahiya, ya tafi waje ne gani ne. Wannan abu ya sa ina ganin girma ne ƙwarai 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 da gaske. Allah ya sa ya gama lahiya. Kuma tahiya ta Isa da an ka ɗauko, ban jaye ba, duk wahala duk komai, sai da Allah ya ba da nasara. Akwai dai waɗanda mun ta tahiya da su daban-daban daban ta siyasa, amma dai tarihin siyasa ta ban taɓa in ɗauko ba a ce wahala ta sa in jaye. Ina roƙon Allah ya sa in cika in yi wa fati kan wa riƙon gaskiyar da na fahimta, abin da na fahimta gaskiya ne. In an ka ce ga gaskiya, to ina tare da ita, ina bai da ita. Ban ce ma ban kuskure ba, ka a ce na ce ban kuskure, a'a, dumu dumu ciki ne nake. Amma dai kare kare ka ce a gwadi min kuɗi in zo a yi tahiya in rabu da wanga, ga wata gaskiya da na fahimta duwa take, to ni ba ni wannan. Kuma ina riƙe wahala. Wato abin da zan cewa, wahala ba ta kore ni, daɗi bai tsaye da ni, amma mutunci na mangando. To ni haka nake. Da haka muna fatan Ubangiji ya taimaki gwamnatin mu ta jihar Zamfara mai zuwa, gwamnatin Muhammadu Malam Alhaji Dauda Lawal Dare, shi ba shi rinjaye, shi ba shi hikima da fahimta abubuwa, shi sauƙaƙe mai jagoranci jihar Zamfara. Cikin abin da ya kamata 'yan jarida ku ta magana, ku ta tunatar da al'umma, wato riƙon jihar Zamfara yanzu yana da wahala, mugunyar wahala, wallahi mugunyar wahala. Ita dai jihar an isko ta cikin mugun bashi, ga bashi abin gada mai bara ka cewa ga ciwo, ga yunwa, ga ciwon hannu, abin da Allah ya hore. Jihar Zamfara ba kuɗi. Ga yanzu ma nika ji gari ka har yanzu ba a yi albashi ba wasu wajeje jihar Zamfara. Kaga akwai haɗari wanda za a cewa ya zo yana sabon gwamna cikin jihar Zamfara, al'umma waɗanda zaɓe suna tunanin su ga sauyi zama guda. To shi kamata a ita cinka da al'umma ganin sauyi zama guda abu ne wanda sai daga Allah, sai addu'o'i, a matsa da addu'o'i, a matsa da shawarwari na kirki. Kaka ce ka in ka ba da shawara ba ta kaiwa, a'a, duk wanda ka ga yana kusa ga wani, ko da a ce hawa uku ko mahi, wani a rubuta a haɗi ma wani, wani a rubuta a haɗi ma wani, wani a ta a haɗi ma wani, don Allah akwai gyara waje kaza, ana cinkayar da aika abu kaza. To in Allah ya so da abu nan, in an ba da 10 kila a samu biyu su kai ko guda, to an ci nasara. Ka a ce yanzu kamar kun faye kunci, Allah ɗaya adda wannan. Yanzu yanzu a ce yanzu aka so a ga gyara, Allah ɗaya ga wannan. Yanzu in an ka ɗauki gehen karatun yara SSCE, an ka ce an biya na shekarun gara ba a biya ba, wallahi tallahi an ci nasara. In an ɗauki titunan jihar Zamfara, an ci nasara. In an ɗauki sha'anin ruwan sha an gyara, an ci nasara. Ka a ce sha'anin ruwan sha ga so kawai ka fama da shi. Ita ruwan sha jihar Zamfara ka cokam cikin bala'i take na rashin ruwa. Duk inda an ka je kwalara da wasu cututtuka sun buɗe ke rashin ruwa ne. Muna ne in muna buƙatar ruwan famfo, ai akwai wasu sauran ƙauyuka suna buƙatar ruwan borehole borehole, suna son a yi musu. To ita dai a taƙaice, ita wagga gwamnatin waƙan nan ce da an kai sun yi failing, su zo su kwashe kayansu. To suna nan ana gangamawa za a kwashewa.
To saboda lokaci, muna godiya bisa ga wannan gayyata da muka ma, kuma ka halatta kuma ka mana fashin baki.
To ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara girmama wannan gidan TV. Na gode ƙwarai, wassalamu alaikum warahmatullah.